Sannan sai a ba da zakarsa lokacin da ya zama zabi. An ce inab, inibi, tab yana ɗanyensa yadda inibi yake. Zabib kuma shi ne ya bushe. Kama yu'adda zakatun nakhli tamran, kamar yadda ake ba da zakar dabino a lokacin da ya bushe. Ana yin kirdadansa lokacin yana ruɓa, yana ɗanyensa, amma kuma za a cire zakar a auna zakka, ana aunawa lokacin da ya riga ya bushe. Wa bi isnadihi, da wancan isnadin da aka karanta, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yab'athu man yakhrufu 'ala an-nas kurumahum wa thimarahum. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aika wanda zai je kardado, zai hasashen abin da gonar mutum za ta iya bayarwa na ilimi ko na kayan itatuwa. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أبو عمرو مسلم بن عمرو الحذاء قال أخبرنا عبد الله بن نافع بهذا الإسناد الحديثين جميعا. حديث هذا حديث حسن والعمل عليه عند أكثر أهل العلم. Kuma haka abin yake a wajen yawancin malamai cewa ya halatta a ji a yi tafrisi, a yi kaddano, a auna, a yi hasashen abin da za a iya samu a wannan gona. وبه يقول مالك والشافعي وأحمد وإسحاق إنه تخرس الثمار على أربابها, cewa za a iya yin hasashen abin da za a iya samu a gonar mutum ga masu gona ɗin, ana iya musu wannan hasashen. Wa ba'da buluwi sila fil 'inab wal rutab ba'atha al-imam kharisan yakhrusu alayhi. Bayan ya nuna, ya fura, ya cika, ya kosa, to yanzu sai shugaba ya tura min wanda zai kirdado, ya yi musu kirdadan sha gonan da ana sa za a sami wusuki kaza na dabino ko wusuki kaza na ilimi. Wa yaqul tahsul min hadha rutab kaza min za a yi samu daga a wannan gona ɗin dabino rutab kaza, wa min hadha al-'inab kaza min az-zabibi, za a iya samu kuma zabib ya bushe da ilimin nan da ya fito ya bushe, za a iya samu buhu kaza ko kwano kaza ko wusuki kaza. Wa yuhsi ala arbabil amwal, sai aunawa ya ƙididdige wa su masu gona. Sun mai yukalli bainahum wa bainaha yasna'una biha ma sha'u, sannan sai tafi rabu da su. Ba wani zo ya tsaya musu bari yana jira sai dole an sauƙi a lokacin an bashi a matsayin sa na ma'aikacin zakka, shi ana turo shi ne ya yi kaddado kawai. ثم يأخذ منهم العشر, إن lokaci ya kawo sai zai kalli ushiri kawai بعد ما أدرك وجف, bayan ya kusa ya nuna ya bushe. Wa in idda'a rabbul mali nuqsanan amma kharasa, idan mai gonar yayi da'awar cewa ai wani abu ya sa abin da aka yi kaddadan za a sami buhu 100, mai karɓar zakka ya sai shi to kaga abin da aka samu buhu 70 ne, bayan ka kuma ya bushe ko wani abu ya same shi ya zama buhu 70, to ya za a yi? Bal qawlu qawlu, haka za a yi maganan da ya faɗa da naka za a faɗa, ba sai ya rantse. Yanzu misali malaman fiqh sa ta wal qawlu qawluhu bi yamini, za ka yi maganar sa in ya rantse, to nan ba bi yamini. Wal qawlu fal qawlu qawluhu, za a yarda da abin da ya faɗa. وحكي عن الشعبي أنه قال الخرص بدعة. Imam Shafi ce bid'a ne wannan khars ɗin da ake a ta kirdado ɗin nan. Wa ankara ashabu ra'ayi al-khars, ahnaf ma su ma sun suka akan yin khars. Wa qala ba'dhum, wasu daga ciki suka ce innama kana yukhrasu dhalika takhwifan lil akal. Abin da yasa ake yin wato kharsin saboda tsoron wasu manoma ne waɗanda za su iya su koye ko su canja abin da aka samu, li'alla ya kunu dan kasi ha'inci. Ba amma an yalzama bihi hukmun fala, amma ce hakan lazim ne sai an yi, ce ba haka ba ne ba.
لأنه ظن وتخمين, من zato ne kawai da ke da hasashe. Wal awwal aula, amma maganin halaccin yin kharsin nan shi ne yafi. لأن النبي صلى الله عليه وسلم عمل به, وقال صلى الله عليه وسلم يا aiki shi. والصحابة من بعده وعامة العلماء على تجويزه. Sahabbai ma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi aiki da khars tafris, haka nan kuma mafi yawan malamai sun tafi akan halaccin yi. Wa qawluhum huwa dhannun wa takhmin, ahnaf suka ce ai zato ne da hasashe kawai, laysa kadhalika, ba haka ne abin yake ba. Bal wa ijtihadu bi ma'rifati miqdar thamar, ai ijtihadi ne wurin sanin gwargwadon abin da za a samu na kayan itatuwa, kalkai wal wazn, kamar yadda ake iya wanda suka kware suna iya kallon adadin dawa ko shinkafa su kwano kaza shi, ko su kalli wannan a cikin gona sai wannan za a sami buhu kaza ko kwano kaza. Wa in kana ba'dhum ahsanu min ba'd, duk da cewa wasu sun fi wasu iya gane wannan da ƙididdigewa, fa huwa ka taqwimul mutlafat, ai kamar yadda ake kawwama, yadda ake kimanta abin da aka yi asara. Dan ce ai an yi asara, ana ganin an yi asara ta buhu kaza, da ce dabbobi za su shiga cikin wani mutum su yi masa barna, to za a iya kalla masana ce wannan sun san gonar kafin a yi barnar, sun zo sun ganta bayan an yi barna, sai su ce wannan gonar barnar da aka yi kimanta ya kai kaza, kaga ana nemo masana. Wal hukmu bil ijtihadi, yin hukunci ne da ijtihadi, akwai shi kuma da shari'a. Wa inna ma yusannu kharsu bin nakhil wal a'nab min al-hubub. Abin da yasa wato aka ce a yi tafrisin nan a inabi da dabino kawai, ba ci a yi shinkafa ko dawa ko gero ko masara ba. لأن الحبوب لا تؤكل رطبة, domin su waɗannan da aka lissafa gero da ba a cin su ɗanyun su. Wa samarun nakhil wal a'nab tu'kalu ratba, amma da dabino da inabi to ana cin su ɗanyen su. Fa tutlabu huququl masakin, idan aka bari suka lura aka yi tisha aka yi tisha, zai yi wa a shiga cikin haƙƙin miskinai waɗanda za a ci zakka a basu. Shi yasa ake zuwa ake yin yarda a ci wannan inibin naka da ya fito, wannan dalilan naka da ya fito, ko wannan mangwaron naka da ya fito, ana ganin lokacin da zai fito za a iya samun buhu kaza, alamu suna nuna za a iya samun buhu kaza. To kaga dole ku aika ka tsantsan ke da tunda bai takrisi amilin zakka ya auna ya lissafa abin da ake sa ran za a samu. وقد روي عن سهيل بن ابي حثمه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اذا خرجتم فخذوا ودعوا الثلث. Idan kuka yi kirdado, to ku ɗauka cewa abin da kuka kirdada ɗin nan ku bar ɗaya bisa, saboda shi wanda zai ci da wanda zai ba wa makota da wanda zai ba ‘yan kallo da wanda za su zo su wucewa mala'ikan ido, duk wanda sai shiga ciki. Saboda haka mai lissafa zakan ya zo sai ya lissafa, sai ya cire wani abu saboda zaton abin da zai je. Shi sa a ya halatta ko amilin zakka in ya zo ya karɓi zakka, misali ya zo ya karɓi zakkar tumaki ko awaki, ya karɓi guda 20 misali a wajen mai, ya halatta ya nemi wasu guda biyar ya bashi, ya ce sami wasu cikin al'umma na kusa ko maƙotan gonan ko hanyar da ake bi ake zuwa kiwon, kamar ba su da. Haka ne kuɗi ba. Inda mutum zai zo ya kawo amilin zakar kuɗi, ya ce ga kuɗin zakar, yana iya ɗiba ya bashi, ce to akwai wasu makusantan da mu ma'aikata ne, wanda duk listin da yake cikin yake hannun waɗanda za mu ba waɗannan na kusa da kai ne, kai kuma akwai waɗanda suke makusantan ka da suka ba su, to ka je ka ɗauka a cikin wannan ka ba su. Adalci na shari'a musulunci. Fa in lam tad'u thulutha fad'u rubu'a, shi kuma da ba thuluthi ba ku bar rubu'i. قال أبو داود: الخارص يدعو الثلث للحرفاء أو حرفاء، وترواية للحرفاء. وكذلك شو waɗanda za su yi aiki, waɗanda za su yi aikin tattara shi da sauke shi, ba za a biya su ba. To kaga ai an ce buhu 100 za a samu, sai kuma su ce za mu sauke shi, mu tattare shi, mu tsinke shi, amma za a ba ku buhu 10.
Kaga to lissafi yanzu buhu 10 nan sai a cire shi da kai zama cewa an cire shi zai ɗebi buhu 10 ya biya, kuma mai tafilisi ya zo ya ce buhu 1. Saboda haka shi sa ake barin wannan dan aikinsa da kula da shi da tattara shi da sauke shi da shanya shi ya bushe da kula da shi wajen bushewa. وكذلك قال يحيى القطان: وقد ذهب بعض العلماء إلى أن الثلث والربع متروك لهم عن عرض المال توسعة عليه. To ana bar musu wannan rubu'i ko sulusin ne saboda a yalwata musu su ma su samu su ba waɗanda suke makusanta ko masu aiki ko sauransu. Faqad yakunu minha suqaqa, wato ana iya samun waɗanda suke ba za su faɗo, wasu za su ɗiba, ko kuma waɗanda za su yi aiki su ma za a ɗiba a ba su. Wa yaddabu aqai, sannan kuma wato tsuntsaye ma ai suna zuwa su ci. In ka yi tafisin su tsuntsaye da wasu kwanan suna zuwa su ci waɗannan abin da ɗaya daga cikin ba alkhairin noma ke. Yana da cikin alkhairin noma, in kai noma duk tsuntsun da ya ci tana da lada. Duk tururuwar da ta ci bayan ƙwayar da ta ɗauka a cikin abin da ka noma kana da ladan wannan ƙwayar. Duk wanda ya zuciya ya tsinta ya ci kana da ladan wannan. Ko ƙwari ba ba na ɗan adam ko? Wa yaqtaribu an-nasu lil akhdh, wa mutane za su zo su ɗan ɗiba su ci, wanda za su gani su ɗiba su ci ko a ɗiba a ba su. Wa kana Umar bin Khattab ya'muru al-hurras bidhalika. Umar bin Khattab yana umartar waɗanda suke zuwa su yi kirdadin nan, ya ce ku rage wani abu. In kun tashi cewa wannan gonar za ta kawo buhu 100, to ku ɗauka misali cewa za ta kawo buhu 70. Buhu sauran buhu 30, kun ga tsuntsaye za su ci, mutane za su zo, ladan gari za a ba su, akwai yan uwa za su kawo ziyara a cikin tsinka a ba su. Ana da gonar ilimi ko gonar mangwaro ko wani abokin da ya zo sai uwa sun zo sun su wuri su tashi su tafi haka ne. Eh, wani bayan aka zo ana neman inda za su bai ka saka hannu a cikin su shiga leda. Na wanda zai tafiya da leda su ko. Ba ga wannan ya ce kawai kuma kace masa sai an jima saboda har mai kirdado ya zo ya kirda da ya kama daɗi. To saboda shari'a ta san waɗanda abubuwan suna iya biyowa, saboda haka sai aka ce to a bar masa wani wanda shi ma zai tasarrufi a ciki, kar ma a lissafa shi a cikin zakka. وذهب بعضهم إلى أنه لا يترك لهم شيئا سائغا، لا يترك لهم شيئا سائغا، فلا أبو komai ba، بل يفرض لهم نخلات معلولة، abin da za a lissafa wasu bishiyun ne na dabino, sai ce to ban da wannan, ban da wannan, ba za a lissafa su, su an ban maka su saboda ci da kyauta. قد علم مقدار تبرع بالخمس, wanda za a gano cewa waɗannan za su kai sulusi ko za su kai rubu'i. قال رحمه الله، إمام البرقي رحمه الله يقول: اتفق أهل العلم على وجوب العشر في النخيل والحبوب. Malamai sun ittifaqi cewa dabinon da ya kai nisabi ko ilimin da ya kai nisabi za a fitar masa da 1 bisa 10, ushri. Wa fi ma yuqtatu min al-hubub mimma yazra'u al-adamiyuna. Haka nan ma sauran abin da yake na abinci da ake shukawa na yin ƙwaya da ake shuka, abin da dawa, gero da sauran irin wannan, mimma yazra'u al-adamiyuna, abin da ɗan adam suke shukawa, shi ma za a fitar da ushri. Wa ikhtalafu fi ma siwaha min al-thimar wa zuru', amma sun tattauna sun ƙara junan su ilimi dangane da abin da ake fitarwa ko yake zuwa na kayan itatuwa, kayan marmari da kayan gona. Fa dhahaba ash-Shafi'i wa Ibn Abi Layla ila annahu la ushra fi shay'in minha. Irin waɗanda kayan marmari da kayan khadrawat, ce wannan babu zakka a cikin su. Wa kadhalika qala Malik, haka ne abin da Imam Malik ya faɗa, la tajibu fi shay'in min al-fawakih wal hubub, babu zakka a cikin kayan marmari, mangwaro, lemo, ayaba da sauran. Amma wannan kamar yadda aka faɗa, saboda yadda yanayin noma yake a wurin su a lokacin su ko ba a yin abu, akwai wani wanda zai zo yi noman tattasai ko tumatir bai yawa irin yadda ake yanzu. Yanzu ana yin wannan noman da sunan kasuwanci. Saboda haka wannan mutum zai ɗauka cewa jarin da ya zuba shi kasuwanci yake da Takin da ya saya da kuɗin noman da ya biya da kuɗin masu kula da shi, duk sauran waɗannan abubuwan ya ɗauka cewa jari ne ya zuba, saboda haka sai ya lissafa cewa kasuwanci ne. وقال أبو حنيفة يجب العشر في جميعها. Abu Hanifa ya ce duk abin da ya fito a cikin ƙasa aka shuka shi ya fito, to akwai zakka a cikinsa. In dai wannan, in dai ya kai wannan kuma shi ne abin da in dai ya kai yanayin da za a fitar da zakka a cikin, za a fitar da zakka, ba za a ce banda kaza banda kaza. وذهب الشافعي في القديم إلى إيجاب العشر في الزيتون، وبه قال الزهري. Imam Shafi'i ya tafi akan cewa wajibi ne ma a fitar da ushur a cikin zaitun, kaga shi ma ai itatuwa. وبه قال الزهري، وهو قول مالك والأوزاعي والثوري وأصحاب الرأي. Wanda in dai za a yi cewa a zaitun a fitar, me zai hana sauran abubuwa? واختلفوا في كيفية الأخذ. To ya za a ɗauki, ya za a karɓi wato zakkar zaitun? Saboda shi zaitun, abin da ake kallo da zaitun, wanda ya shuka zaitun ko wanda ya sai zaitun, me hakunsa, me manufarsa da zaitun din? Mansa, man zaitun ko? Saboda shi ne abin da man zaitun ya fi zaitun din daraja, ya fi zaitun din daraja. Da shi zaitun din ya sami suna saboda man da Allah madaukakin sarki da ya tashi magana, ai man zaitun ya yi nuna yadda yake da abin da yake Allahu nuru samawati wal ard, mathal nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Man ta kamar ya kyalla ko baka sa masa wuta ba, yadda su zai baka ci. Mu'jizan Alqur'ani. Har yanzu kaga man zaitun dai lafiyayyen man zaitun na fita zai zuwa ga kyalla. To kaga duk wanda yake ya karɓi zaitun, babban hannunsa mai. To a zaitun din za a cire ko kuwa abin da ake neman zaitun saboda shi, shine mai? To shine malamai suka yi, suka karu junan su ne akan a za a bayar a ƙwayoyin zaitun din ne ko a man zaitun. وقال مالك والأوزاعي يؤخذ بعد العصر من الزيت، زيت za a karɓa ne bayan an matse man. إذا بلغ زيتون، إذا بلغ زيتونه 5 أوسق، idan ya zama zaitun din nasa ya kai 5 أوسق. وقال أصحاب الرأي يؤخذ من ثمر أحناف suka ce tun daga abin da aka shuka ya fito, daga cikin su za a cire. To daga wannan abin sai ka tabbaka shi akan gyaɗa. Cewa za a cire akan Maliki ce sai an yi man gyaɗa, za a ce a cire a ciki, ko kuma sai an yi gyaɗan ce za a cire a cikin abin. Sai a kalla cewa me aka fi amfani da shi. To yanzu gyaɗa saboda yunwa ita ma ta zama abinci. Daga yadda ake ci. To da ka sai a fitar da gyaɗa, ba sai an kai gaban ba. أما الخضروات فلا عشر فيها عند أكثر العلماء. Amma kayan miya, tattasai, tumatiri, kwakwamba, su ne ake ce musu khadarawat. Kayan miya da kayan marmari, kayan gwari ko? To wannan saboda a yadda yanayin wancan lokaci, kamar yadda ake ta maimaitawa, ba a yin su da yawan da za a yi kasuwanci mutum ya yi na miliyan 10 ko miliyan 20. Yanzu a bana mutane akwai waɗanda suka sai da tumatir na miliyoyi. Ba tumatir sai da ya fi tufa tsada ba. Sai da tumatir da ya fi tufa, an sai da kwandon tumatiri guda ɗaya naira 100,000. Sadaka in kuma akwai gonar da za a yi kullum a ciri kwando 10. A yi wata 10 ana cira. A kullum za a ci tumatirin miliyan 1 ke. Yanzu sai ka ce wannan a'a, khadarawat ne, ba zakka a ciki. Kuma kana hararar wanda ya shinkafa buhu 10, kana ce ba buhu ɗaya. A ga babu adalci a cikin wannan. Za ce wannan abin da ya sa aka ce irin waɗannan abubuwan da mutane suna yin noman su ne Dan yawanci amfanin gida za a ga shi sa ga yawanci noman irin wannan ma mata ne masu yi, ko kuma wasu yan gonaki da suke bayan gida, saboda a dinga zuwa ana shigowa ana yin miya, ana shigowa ana yin amfani da shi. Ko waɗanda za su yi ɗin don su siyar, za ga yi ai ana siyar da shi ne kaɗan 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 kaɗan. Ko yau je ɗan ɗebo mante ka ɗaya, gobe je ɗan ɗebo galan abin da kwando ɗaya, jibi ɗau sabuwar kwando, saboda yana kallon in ya nuna ya cira. Ba zai ma iya sanin to kwando nawa ya cira ba ko, saboda kaɗan kaɗan yake zuwa. Wannan an yi maganar zakka a yin maganar zai ba yi wahala. Na farko, yana da wahala a sami ma adadin da za a ci a fitar da zakka a ciki. Na biyu kuma, tunda shi ba lokaci ɗaya yake zuwa ba, ya za a gane abu guda nawa aka samu? Ba ma yanzu ba. Kamar yadda aka faɗa, za a yi samun gonar da za a yi cire kwando 10, kwando 20 a rana ɗaya daga ciki. To ba ka sai a ce wannan tsari ne na kasuwanci yanzu ake yi, sai mutum ya lissafa abin da ya yi a shekara sai ya fitar da shi.
Malam, to a kullum zai iya fitarwa kenan?
Eh?
A kullum zai fitarwa kullum?
A sai ai idan kasuwanci ne yanzu ai ba maganar kullum kullum ake yanzu, ba wancan zai wa maqawai hasani ba. Yanzu kasuwanci yake, ya danganta da lokacin da yake fitar da zakarsa, yake lissafa tsarin kasuwancinsa, sai ya lissafi, sai ya fitar da abin da yake na haƙƙin Allah. Wa qala Abu Hanifa yajibu fiha al-ushr. Abu Hanifa ya ce duk abin da za a fitar akwai ushri a ciki, illa al-hadara, shi sai dai abin da yake kira ne, mutum yana da gonan da ya sare itatuwa, wannan ba wal hashisha ko ciyawa ce kawai, wal qasr al farisi, ko a ce gamba ce ko zaiti. Wa khalafahu sahibahu fa lam yujba fihi al-ushr. Amma Abu Yusuf Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani da Abu Yusuf ɗaliban Imam Abu Hanifa su ba su bi wannan abin nan ba, su bi wannan ra'ayin na Abu Hanifa, su ma saboda sun kalli yanayin a wancan lokaci. وروي عن موسى بن طلحة قال: عندنا كتاب معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم. Littafin nan ko takardar da Mu'adh bin Jabal ya zo da ita ta maganar zakka tana nan a wurin mu. Annahu innama amarahu, cewa Annabi sallallahu alaihi ya umarce shi ne an ya'khudha sadaqata min al-hinta wash-sha'ir waz-zabib wat-tamr. Sai Annabi sallallahu ya masa umarnin ya karɓi sadakar zakka ne daga hinta da sha'ir da zabib da tamr. Ta ce wannan ai ba ala wajhi al-hasri ba ne ba, domin wannan abin da aka lissafa din ba ai babu zabib a ciki, kuma ga nasoshi sun nuna ana karɓar zakka. Wa kullu thamratin awjabna fiha az-zaka fa innaha tajibu bi buduli as-salah. Duk kayan itatuwa da kuma kayan gonar da aka ce za a karɓi zakka, ana karɓa ne bayan ya nuna. Wa waqtul ikhraj ba'da al-ishtidad wal jafa, kuma lokacin da za a fitar da zakar sai bayan an girbe kuma ya bushe. Wa kullu habbin awjabna fihi al-ushra wa waqtu wujubihi ishtidad al-habb. Duk kuma kayan gonar da aka ce za a fitar da zakka a cikin su, lokacin fitarwa shine lokacin da kayan wannan amfanin ya kosa ɗan, wato ya yi ido sosai ya nuna. Wa waqtul ikhraj, lokacin da za a fitar da shi kuma, za a fitar da shi ne ba'da qiyasati wa tanqiya, bayan an tashi an shi, ba za a fitar da shi ba ne a zangen da sai dai za a iya aikata dado cewa saboda wani lokacin ba kowane lokaci ne ake cire amfani daga cikin kwansansa ba, saboda wannan kwansan da yake ciki ba wani abu da za ka saka masa na magani ko kariya wanda ya kai wannan kwansan da Allah ya saka masa. Shi sa Annabi Yusuf ya ce: "Fa ma hasabtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma." Abinda kuke girbe, kan ku cashi, kan ku cashi, ku bar shi a cikin kwansansa. In ka bar kayan itace ko kayan amfanin gona a cikin kwansansa, to ba zai lalace, saboda wannan kwansan da Allah yake masa, yake saka shi a ciki, ya ne masa ne da maganin kwaransa da maganin abin da zai lalata shi da magunguna ne da yawa cikin Allah yake saka shi a ciki. To In ka cire shi, yanzu kai za ka samu masa, za ka kuma zai kai na Allah. Isa idan wani lokacin kana so ka ajiye, kaga yadda ake ajiye kayan itatuwa, dawa, gero da a rumbu, ai a dami ake ajiye su. Wannan adabi din da ba wai mutane sun gaji da aikin noma ba ne ba za su cashi ba, sai su je su ajiye shi a a'a, saboda ajiye shi a cikin damin yana da amfani. Shi sa ake ajiye shi a cikin dami. To za a iya bar shi a cikin dami, sai a kirda da cewa wannan ai yau da gobe ta sa an san damin dawa 10 buhu kaza ke, damin gero kaza buhu kaza ke. Saboda ka da dami din in ya kai lissafi sai a cire ba da dami din. Ya ce dami 100 ne, in cire dami 10. Saboda in an tashi abin da ya baka dai wannan mashirin za ka ci. Saboda ka za a yi haka.
Amin.
Wala haula laha, kuma babu maganar shekara. Innama al-hawlu lil mawashi wal nuqud, abin da yake maganar shekara ta zagayo shine akan abin da ya shafi kuɗi ko dabbobi. La'anna nama'aha la yadhabu illa bi mudhi al-hawl, don ita ba ta ci gaba sai an yi shekara da suka haihu suka yawaita. قال مالك: الأمر المجتمع عليه الذي لا خلاف فيه, da al'amarin da aka yi ijma'i a kansa wanda babu saɓani tsakanin malamai a kansa, annahu la yuqrasu min ath-thimari illa an-nakhil wal 'anab. Ba a yi wani kidadan wa mutum a yi masa kidadan abin da zai samu na amfanin gona yake ba dabino ko ilimi ba. Amma ma la yukalu rataban, amma abin da ba a cin sa a danyensa, inda ma yukalu ba da hasadihi, wanda sai an girbe shi, an cashe shi ake, an sirbe shi, an nika sannan a ci, مثل الحبوب كلها, kamar ƙwayoyin shinkafa, dawa, masara, gero gaba da akwai la yuqras, wannan ba ya musu kirdado. Wa inna ma ala ahlihi fihi al-amana, tsakanin su da Allah. Wannan amana ce a hannunsu su cire abin da yake haƙƙi na Allah su bayar.
Akramakallahu, game da maganar takirisi ɗin nan, da aka da wani sulusi da za a bari saboda yin kirafa.
Ya.
Za mu iya kiyasta shi da idan mai noman shinkafa ya sai ya cire kuɗin aikin kafin ya fitar da zakka. Misali ya yi buhu 20, zai cire buhu 4, kuɗin takinsa da kuɗin abincin saboda zai ci kan 13.
Haka yawancin malamai suka tafi a kai. Wannan kuma na ganin za mu zo matsala na gaba, duk tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A maganar cewa idan mutum ya yi noman shinkafa, yanzu yaushe zai lissafa abin da ya samu? Sai ya cire kuɗin takin da ya siya ya zuba, da kuɗin ban ruwan da ya bayar, da kuɗin manoma da ya suke masa aiki. Sannan in ya cire wannan, abin da ya rage shine zai cire zakarsa, ko kuwa duk abin da ya zo shine abin da zai cire a zakarsa ba tare da ya yi la'akari da abin da ya shafi taki da sauransu. Za mu zo shi a gaba insha Allah. Babu qadri sadaqati fi ma akhrajat al-ard. Babin gwargwadon abin da za a fitar na zakka dangane da abin da ƙasa ta fitar. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فيما سقت السماء والعيون, a kayan gonar ko gonar da ruwan sama ya shayar da ita, ko kuma ya zama idanuwar ruwa ne a cikin gonar yake bulbulowa, ko ruwa ne yake gangarowa daga dutse yake cika gonar, ba dai ban ruwa ake mata. Aw kana athariyan, ko kuma ma abin da aka shuka ne wanda baya buƙatar sai masa ban ruwa ne, ya kai lokacin da shi da kansa yake zuƙo ruwa daga ƙasa jijiyoyinsa. Al'ushur, wanda za a ba da 1/10. Wa ma suqiya bin nadhi, amma abin da aka yi bayan aka yi masa ban ruwa, ko kuma ka sa shi jigo kai ta ban ruwa, ko da da kanka ne, mana ko da ba biya kai ba, ko da da kanka ne kai aiki ka ɗebi ruwa, sai ka je ka ɗebo ruwa ka zuba, ko ka je ka sami jigo kana ɗiba kana zubawa, kana ɗiba kana zuba, kamar yadda ake ban ruwa, ana kana ta zubawa a hanyar ruwa ya kai wannan noman.
Ya aka yi shi da ban ruwa shi ne fi masa wanda baya cikin masa sama, baya cikin wanda yake idan ruwa ya kulkulo a gona, baya cikin wanda ruwa ne yake gangarwa daga dutse, ba wanda aka shirya aka yi masa hanyoyi ba, baya cikin wanda. In dai ban ruwa aka ko ta yaya aka yi ban ruwa, hanya aka yi masa, kai ne kake sa inji yake zubo ruwa yake zuba, da kwanjin da kake zuwa kake ɗiban ruwa kake zubawa cikin gona, duk sunansa ban ruwa. To wannan nisful ushur za ka bayar. Mana in ruwan sama ne ya bayar ya shayar da gona, in ka samu buhu 10 za ka ba da buhu ɗaya. Amma in kai kai ban ruwa ka samu buhu 10, za ka ba da rabin buhu ne. Sai ka samu buhu 20 sai ka ba da buhu ɗaya. Saboda wannan kayan aiki, ita kuma shari'a tana duba irin gwargwadon aikin da wahalar da ka sha, to gwargwadon yadda za a rage maka abin da za ka bayar. هذا حديث صحيح، وأخرجه مسلم من رواية جابر العثري الإثم، وهو ما سقته السماء، ويروى ما سقي منه بعلا ففيه العشر. An rawaito cewa wanda aka shayar da shi ruwa kawai koda ta wani guri ya gangaro, to za a ba da ushur. Ko da ko kuma ba ma ya buƙatar ruwan, asariyan ne, da shi da kansa yake zubar ruwan da yake buƙata, ba sai ke masa ban ruwa ba. Wal ba'du ma shariba bi uruqihi min ghairi saqi sama'in wala ghayriha. Shine wanda ya shayar da kansa ba tare da an yi ruwan sama ko an masa ban ruwa ba. Fa idza saqathu as-sama' fa huwa iyyun. Idan sama ce ta shayar da shi, shine wannan ma saqati as-sama. Wa qawluhu ma suqiya bin nadh, faɗin sa da ya ce wanda aka shayar da ban ruwa, yuridu ma suqiya bis sawari, shine yana nufin wanda aka shayar da jigo. Wa huwa an-nawadih, su ne abin da ake ban ruwa da shi, ya danganta da irin yanayin ruwan da inda za a ɗiba. Wani lokacin kamar yadda aka faɗa cewa wani sai an janyo shi a rijiya, sai ma an ɗaura wa raƙumi guga ya janyo shi, sannan a zuba a cikin gonar. Wahidatuha nadiha, ɗayan ana ce musu nadiha, abin ban ruwa. قال رحمه الله، إمام البغوي يشي: وهذا قول عامة أهل العلم أن في المسقي من الثمار والزروع التي يجب فيها الزكاة بماء السماء. Wanda za a yi waɗanda aka shayar na ‘ya'yan itatuwa da kayan gona wanda zakka take wajaba a kan shi ne wanda ruwan sama ya shayar. Aw min nahrin yajri al-ma'u ilayhi min ghairi ma'una, ko kuma ruwan kogin da yake ko korama da take gangarowa ta shigo cikin gona ba tare da wahala ba, ba tare da wani wahala. Ruwan ne kawai hanyar ruwa ce take biyowa ta zo ta yake shiga cikin gona. Wa ammatil manfa'a zida fil wajibi tawsi'atan 'ala al-fuqara. Aka sami ɗaya. Wa ammatil manfa'a aw kana ba'lan, wa huwa alladhi yashrab aw yashrab bi'uruqi al-ushr. Wato wanda yake kogi shigo ta cikinsa ba tare da wahala ba. Aw kana ba'lan, shine ba'lan da aka faɗa cewa wanda yake iya shayar da kansa da kansa. Shine aw kana ba'lan, ko ya zama wanda zai shayar da kansa ne. Wa huwa alladhi yashrab bi'uruqihi al-uruq, wanda yake shan ruwa da jijiyoyinsa, wannan zai ba za a ba da al-ushr, za a ba da 1 bisa 10. Wa fi ma suqiya bisaniya, abin da aka shayar da shi kuma da abin ban ruwa, aw nadh, ko kuma aka yi masa ban ruwa, a dabba shi take ɗebowa ta zuba, abin ɗiba ne ke ɗebowa ya zuba, ko aka yi masa da hanyar ban ruwa da za a dinga janyo ruwan, wani ko da ga ruwan can a wani guri mutum da ya je ya haƙa, ya ta haƙa, ya yi masa hanya kamar yadda aka faɗa da sharar ruwan yake zuwa, kaga ai akwai ma'una, akwai wahala da aiki. Wannan zai ba da nisful ushr, rabin 1 bisa 10, 1 bisa 20. لأن المؤونة إذا كثرت، domin in wahala ta yi yawa, قل الواجب, sai abin da yake na wajibi din a rage. Nazaran li arbabil amwal, dan su ma a yi la'akari a duba su Fa idza qallat al-mauna, amma idan aikin yayi kaɗan, wa ammat al-manfa'a, aka sami amfani da yawa, zida bil wajibi, nan kuma sai a ƙara abin da za a bayar, tawsi'atan ala al-fuqara, dan a yalwatawa su kuma masu karɓa. ولذلك وجبت الزكاة في النعم إذا كانت سائمة. Shi sa aka ce zakka wajiba ce akan dabbobin da suke suna zuwa su yi kiwon su dawo. Fa in kanat ma'lufa, idan ta zama kuma dabbobin da ake tirke su ya ba su abinci, fala zakata fiha li kathrati ma'unatiha. Wannan babu zakka a kansu saboda yawan wahalar da ake ko aikin da ake yi. Babu zakatil asal, babin da yake magana kan zakar zuma. To za ka gani wani lokacin malaman fiqh sai su magana kan wani abu. A lokacin nan wata ma fahimtar abin yana da wahala. Gaba wannan lokacin da aka yi wannan magana. Amma wani lokaci zai zo kuma sai ka wannan abin kuma ya zo zai amfani, ana buƙatar sa, saboda ana buƙatar wani hukunci da kuma ya shafe shi. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة التنسي قال عن سلقة بن عبد الله عن موسى بن يسار عن نافع عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بالعسل في كل 10 أزق زق. Duk inda aka sami jarka 10, a fitar da jarka ɗaya na zuma. Qala Abu Isa, Imam Tirmidhi yake cewa fi isnadihi maqal. Sanadin wannan hadisin akwai magana ce. Wala yasihu fi hadha al-bab kathir shay, ba wani abu yawa da yake inganta dangane da wannan babi da na cewa a fitar da zakar zuma. واختلف العلماء فيه، فذهب قوم إلى أنه لا صدقة فيه. Wasu daga cikin malamai sun fi aka cewa babu zakka a zuma. روي ذلك عن عمر بن عبد العزيز، وبه قال مالك وابن أبي ليلى والثوري والشافعي. Duk waɗanda suka bi akan cewa babu zakka a cikin zuma. كتب عمر بن عبد العزيز إلى عامله على دمشق. عمر بن عبد العزيز ya rubuta wa gwamnan sa da yake Dimashq, ya ce masa: إنما الصدقة في العين, za a karɓi sadakar zakka ne kawai a kuɗi, wal harthi, da kayan noma, wal mashiya, da dabbobi. Kaga zuma ita da kwari ne ko? Yace bai ce kwari ba. Wa dhahaba qawmun ila ijabiha, wasu suka ce a wajibi ne za a fitar. Wa bi qala Makhul wa Zuhri, wa ilayhi dhahaba al-Awza'i wa ashabu ar-ra'yi wa Ahmad wa Ishaq, qalu fihi al-ushr. To ya ce su shi ma abin da aka samu za a fitar da ushirin sa. To kaga yanzu ai ana yin noman zuma. Ana yin noman zuma. Ba kamar da ba ne sai inda ta je ta yi ko inda aka samu ta auniya ta je ta yi saka a ciki ta zuba zuma ɗin. Duk za ka gani wannan ba wani mai yawa ake samu ba. Wani lokaci ma yana zuwa ya yanke idan ba furen da za ta ci ta yi zuma ɗin. Ba za a samu zuma da yawa. Amma yanzu lokaci ya kai ana yin noman zuma ne. Za a iya samun wata gidan gona da take fitar da zuma jarka ɗari ba. Saboda yadda aka yi musu da yawa ake kiwon zuma ɗin, ana samun musu abin da za su ci su fitar da zuma ɗin. Kuma ba rani ba damuna, tunda an lura kawai da abincin da suke buƙata. To kaga yanzu shi ma nan za a iya kallon sa matsayin wani kasuwanci. وروي عن سعد بن أبي ذباب قال: كلمت قومي في العسل. Na ji ne wa mutane na magana dangane da zuma da suke tara, wa qultu lahum zakkuhu, sai su nace musu ku kawo zakar sa zuma da kuke ɗebowa. Fa innahu la khayra fi thamanin la yuzakka, sai babu amfani a abin da aka samu na amfani da ba za a fitar da zakarsa ba. Fa akhadtu minhum al-ushra, sai nace ku ba da 1/10 na abin da kuka tara na zuma. Fa ataitu Umar bin al-Khattab, sai na zo Umar bin al-Khattab. Fa akhadahu Umar fa ba'ahu. Sai Umar kuma nace ga yadda ake, ga yadda ake wannan zuma. Sai Umar ya karɓa ya siyar da ita. Thumma ja'ala thamanahu fi sadaqatil muslimin.
Sai ya saka kuɗin a cikin asusun zakka da ake tarawa na musulmi. Wa ruya an Umar annahu qala bi khalaya asad, an rawaito kuma cewa dangane da takin zuma ne fi al-ushr, cewa shi ma za a fitar da ushr, saboda ana iya cire ruwan zuma a amfani da shi. Takin zuma shi ma wani dukiya ne da ake abubuwa daban-daban da su. أراد الخلايا المواضع التي تعسل فيها النحل, shine gurin da ita zuman take zuba abin nan. Kaga in ta zo farko sai ta yi saƙa. In ta gama saƙa ɗin nata, sannan sai ta zo ta bi wannan kwanukan ta ciccika su da zuma, ta zuba ruwan zuma daga ciki. Wahidatu khaliya wa hiya mithlu raqut. Khalaya jami guda ɗaya kuma khaliya shine wani abu da take kamar musubai wanda take zuba a wato zuma ɗin a ciki. Shi ma ka gani wannan wani hikimar Ubangiji ne ka kalli wannan abin, saboda yadda shi kansa taki yake zama mai danko, yadda an zuba abin ba zai tafi ba. Shi sa za ka sai ka ɗauki takin haka nan ka riƙe shi, zuman ba zai tafi, yana ciki. Sai in ka matsa shi sai ka zuman ta fito. Kuma sannan ka ga shi ma abubuwa da yawa da ake sarrafawa da shi. Wannan babin dama ya mai rikici ne da yawa. Babu zakatul warith wal huli, zakar kayan ado na mata. Kayan ado na mata tafi wato kullum cikin wannan tambayoyi ne cewa mace tana da gold, ya za ta yi zakkarsa, ya za a yi? To insha Allah za mu ji a karatu na gaba da kuma menene, saboda a ce wannan malamin su kaza, wannan malamin su kaza, wani lokaci su matan suna samun kansu cikin rudani. To ya kamata a samu ta ƙaunin rajihi, a sami magana wacce take rinjayayya, wanda kawai za a ba da fatun wata ta ce me zakkar, ba sai ka ce mata wasu sun ce wasu suka ce akwai ko babu kawai. Wannan kuma kaga ba haka kawai ake faɗar sa. Sai an bi su waɗanda suka ce akwai me hujjar su, wanda suka ce babu me hujjar su. Zo ka auna kuma hujjojin guda biyu, ka duba ka gani wannan hujjar me ce, wannan hujjar me ce. Malamai suka ce a waɗanda suka rinjaye da babu, suka ce a cikin hadisin babu akwai Nana Aisha, akwai Abdullahi dan Umar, dan uwan Nana Hafsa, wanda duk a can ɓangaren babu waɗannan. Su suka ce kuma abin da ya shafi kayan ado, inda aka zo Abdullahi dan Abbas ya ce kaza, Nana Aisha ta ce kaza, magana wa za a rinjaye? Saboda me ake magana? Mata ake magana. Ya ce kuma ga Abdullahi dan Umar, shi kuma dan uwan Nana Hafsa ne, kuma Nana Hafsa tana da kayan ado na mata, shi ma kuma ga yanda yake. Saboda ka idan an sami wasu sabon da suka yi magana suka ce za a bayar, to za a zo a duba kamar yadda malamai suka ce aka duba ga Abdullahi dan Abbas ya ce innamal ma'u minal ma'i. Mana sai idan mutum ya kusaci iyalinsa sai ya yi inzali zai wanka. Nana Aisha ta ce idan taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl. Idan an sami haɗuwar wajen kaciya biyu, ko an inzali ko ba inzali ba, to za a yi wanka. Sai aka sami kuɗi ga wanne ne za a yi wanka ko ba za a yi wanka ba? Sai aka ce za a yi. Me isa? Aka ce saboda Nana Aisha wannan abu ne da ya shafi kai tsaye. Shi isa ma wata riwaya ta ce fa'alna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqta sanna. Magana ta gani amma mun yi hakan ma mun yi wanka da ce sahibul qadiyya ga wani abu ya faru da shi, to in ya ba da labari akan wannan abin, to za a rinjaye da labarinsa akan wanda shi kawai labari yake bayarwa ba abin da ya shafi karan kansa ba. Ga mata sun kawo maganar hadisin roli, ga kuma sauran mutane da suke magana, sai malamai suka ce za a kalli wannan duk za mu gani insha Allah. Sati mai zuwa. Wallahu ta'ala وعافنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من عليك ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. ‘Yan uwa da suka sami ibtila'i a kasuwar Kantin Kwari, Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ta'ala kuma ya ci gaba da kare mana dukiyoyinmu a duk inda suke. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin kasuwancin Sauran jihohin musulmi gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillah.